أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أبا يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Gombe, domin ci gaba da karatun littafin mu Khuluqul Mu'min, littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Allah ya sa mu dace. Yau muna 25 ko ga watan Jumadal Ula. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan Nuwamba, kamar yadda suke cewa miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara dubu nawa ne ma? 2020 da Allah ya sa mu dace. Muna cikin kyakkyawar ɗabi'a ta tawalu. Sai malam ya koro da bayani cewa akwai wasu ɗabi'o'i guda uku waɗanda sai an fayyace su sannan ɗabi'a ta tawalu'u ta fito a fili. Waɗannan ɗabi'o'i guda uku dukansu abin zargi ne. Ɗabi'a ta farko girman kai. Ɗabi'a ta biyu jiji da kai. Ɗabi'a ta uku ita ce za mu shiga insha Allah, al-gururu, shayi na 170. Malam ya ce al-gururu, rudi, wato Malam ya ce minan nasi man garratu duniya, daga cikin mutane akwai wanda duniya ta ruɗe shi, ya ɗauka cewa shi ba zai bar ta ba, ko kuma ya ɗauka cewa ita ba za ta bar shi ba. Alhali al'adar duniya haƙiƙaninta wato za ta bar ka ko kuma kai ka bar ta ne. Amma da Bahaushe yana cewa wanda bata ba kashi ba ta je ta samo tsuma ne. To shi saboda ruɗuwa da duniya bai san hakan ne haƙiƙaninta ba. Wannan shine al-ghurur. Shi yasa ma da ya ce minan nasi man gharratu dunya, daga cikin mutane akwai wanda duniya ta ruɗe shi. Wa minhum, cikin mutanen da duniya ta ruɗa, a qawamu, akwai waɗansu mutane da ta'atun, suna da ayyuka na da'a, ana qiyamul layli, ana karanta alqur'ani, ana azumin Litinin da Alhamis, ana salati ga annabi. Wa ma'asi, kuma suna da sabon Allah. An kalli wancan, an yi magana da wancan, an yi gigarar wannan, an yi tsegumin wancan. Don haka suna da ayyuka na sabon Allah, banda suna da ayyuka na gari. Illa anna ma'asiyahum, sai dai kuma ayyukansu na sabo aksar, sun yi yawa. Su kaga irin waɗannan kamata su yi ta kuka, su ɗauki kansu ba kowa ba, su kankantar da kai. Amma kuma sai algururu, rudi, sai ya hana su. Wahum yazunnuna, su suna zaton anna hasanatihim, kyawawan ayyukan da suke yi, tarajjah, tarin jami'a ko ayyukan da sun kai. To kaga ruɗuwa kenan. Sun kasa tsayawa su gano haƙiƙanin abin da suke aikatawa. Ai mutum na iya binciken kansa ya iya gane sabon Allah da yake ya fi yawa bisa ga biyayyar da ya kai wa Allah. To idan mutum ya fahimci wannan, to bai cikin waɗanda duniya ta ruɗa. Amma kana aikata sabon Allah, kana ‘yan ayyuka na gari can da nan, sai ka ɗauka ayyukanka Na ɗa'ar Allah sun yi yawa bisa ga sabon Allah da kai. Yanzu kana cikin waɗanda duniya ta ruɗa. Wa minhum man yazunnu, daga cikin mutane akwai waɗanda suke zaton anna ta'atihi, ko kuma daga cikin mutane waɗanda duniya ta ruɗa akwai mai zaton ayyukansa na da'a akthar, sun yi yawa, min ma'asihi, sama da ayyukansa na sabo. Sababu zalika, dalilin hakan, annahu yahfazu adada hasanati, yana iya nisaye, yana kiyaye lisayin kyawawan ayyuka da yake. Za ka yana cewa ai ni tsawon shekara 10 duk Litinin da Alhamis sai na yi azumi, ai kowace safiya sai na yi karanta afkar, kuma na karanta Alƙur'ani mai kyau, ai duk lokacin da na samu wata riba sai na yi sadaka. Kaga ya kiyaye ayyukan sana, amma kuma bai iya kiyaye sabon Allah da yake. Zauna wannan majalisa a yi gigarwa ne da shi, bai iya kiyayewa, adadin yana da yawa. Rashin kiyayewar kuma ya sa ya manta, sai ɗauka cewa ayyukansa na da'a da yake sun fi yawa. Kaga wannan ruɗi. Wala yuhasibu nafsahu, bai binciken kansa, ala sayyi'ati, akan miyagun ayyukansa. Wala yatafaqqadu dhunubahu, bai binciken zunubansa waɗanda yake aikatawa. Kallazi ma da ya ce misalin wannan kamar mutumin da ya astaghfirullah, yana neman Allah ya yi wa yusabbihu, yana ma Allah tasbihi bi atamarra sau 100 fil yawmi ayi. Ya waye gari yana neman Allah gafara sau 100, yana ma Allah tasbihi sau 100. Su hailala la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yana yi sau 100. Kaga yana kiyaye ayyukansa na gari ne. Thumma yazulu qula nahari, sannan bayan wani yayi wannan lissafi sai kaga ya zamo tsawon yininsa tun da ya fito gida har ya koma da marece, ya gatabul muslimina, yana gigarar musulmi. Duk wanda ya wuce sai an taɓi mutuncinsa. Ai wani ne ka ai bai mutum da shi ba, ai kaza yi, ai nan ne yayi kaza, duk sai ka zubar masa da mutunci a cikin al'umma. Wanda ma ya zauna tare da kai, in ya tashi shi ma za a sa nashi kaset, ai kaza ne, ai kaza ne. Kuma da safe ka yi tasbihi, ka yi istighfari, ka yi hailala, ka yi hauƙala, duk afkar ka yi, kuma kana jin daɗin kayi ne, kuma kana tana da sahin kayi. Amma wannan hirar da kake ba ka kusa ta cikin lissafi, sai wancan aikin na fari sai ya ruɗe ka, to kana cikin ruɗe. Wa yatakallamu bima la yarda, ko yana magana kamata ya zamo yurdi, yana magana da abin da wato bi yarda da Allah. Wa yanzuru fi fada'il tasbih, shi ko yaushe in dai zai nazari to zai kalli falala ta tasbihi da yayi, wal istighfari, da kuma falala ta istighfari da yake. Wala yanzuru fi uqubatil ghiba, amma bai tsaya yi nazari dangane da azaba ta ramuwa da Allah yake ma waɗanda suke gigara, wal kalam al munhi anhu, baya tsayawa ya duba irin azabar da Allah yake ma masu magana da Allah ya hana yi irin ta. Ba ga in ma matsala ta same sai tsaya yana tunani, to ya aka yi samu wannan asara, ya aka yi ni samu wannan haɗari? Da sai sai na yi sallah asuba, bayan na yi sallah asuba a cikin jami'i zan yi tasbihi, yawan manzon Allah salati, karanta Alƙur'ani. To wai ma ta yaya a matsayina na mutumin kirki wannan hasara ta same ni? Ya mace cewa daga lokacin da ya baro gida ya samu kai ne a majalisar da yake zama, ba abin da yake sai cin naman jama'a da cin mutuncinsu. Ai wannan haɗari na cin naman jama'a da cin mutuncinsu shi ya sababa ma wannan hasara. To amma rudani bai ganewa. Wa ya qawli ligtiraru fil aghlab, mala ya ce mafi yawancin ruɗuwa yana mafi yawancin lokaci ruɗuwa da abin da mutum ke aikatawa na ƙwarai Yana aukuwa ne fi haƙƙi arba'ati asnaf, cikin dangin mutane guda huɗu. Waɗannan dangin mutane guda huɗu sun fi kowa ruɗuwa. Na farko, al'ulama, malamai, sun fi kowa ruɗuwa da abin da suke aikatawa na gari, sun manta da abin da suke aikatawa wanda ba na ƙwarai ba. Na biyu, wal ubat, haka masu yawan ibada suna ruɗuwa da yawan ibadarsu, suna mantawa da nau'in sabon Allah da suke aikatawa nan da can. Na uku, zuhat, masu gudun duniya, su ma suna cikin masu ruɗuwa da abin da suke da shi na zuhudu, gudun duniya, amma kuma suna aiwata ga mutanen da a tare da su, sun zama ma mutanen da a tare da su alaƙaƙai, ba a jin daɗin zama da su, amma kuma tare da su suna da gudun duniya. Wal aghniya, haka kuma masu kuɗi suna ruɗuwa da ayyukan da suka yi na ibada. Yana tunanin ya gina masallatai da makarantai masu da yawansu, amma kuma ga al'ummar da ya tare da shi, yanne ne da ƙanne ne, suna cikin matsala, ya ƙi ya taimaka musu. Da ya tuna ai shi yana gina masallatai, ai yana gina makarantu ne, sai ya ruɗu da wannan aiki. Ga yanne ne, uwa ɗai uba ɗai, uba ɗai uwa ɗai, suna cikin matsala ta talauci, suna buƙatar abin da za su ci abinci, amma kuma ya ƙi ya ba su. Amma ya ruɗu da waɗancan ayyuka da ya kai, shi ma wannan ruɗuwa. Kayan Allah ya ce a gina masallaci ko makaranta, sai ya ce a taimaka wa ɗan uwa sau 10. Shi ya sa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara rayuwarsa, masallaci nawa ya gina? Guda ne. Makaranta nawa ya gina? Shi ne wannan masallaci. Amma masallata nawa ya gina? Kai tsaye ka zo wajen manzon Allah dokin miliyan 50 a baka, ka ji ƙarfin ibada. Su kaga irin waɗannan masu kuɗi suna cikin wanda suke ruɗuwa. Da haka waɗannan dangin mutane guda huɗu suna cikin masu ruɗuwa da ayyukansu. Wani yana magana ya ce, ya wata magana a mai kama da wani, ya ce akwai wasu mutane, dangin mutane guda uku, suna haukacewa ba a gane, sai ta cutar da mutane cikin wannan hauka, amma kariyar da suke da ita ko rigar da suke da ita sai ta hana a gane ba sun haukace. Ya ce na farko akwai malamai. Malami zai iya haukacewa, ya ta shirme a gaban almajiransa, kuma su ɗauki wannan shirme a matsayin ibada. Za ka yarda da wani? Kai da kake kallon social media, kai ka san wasu malaman ba bisa hankalin kansu. Ba wani malamin da ba su soka ba. In dai ka ga ba su soke ka wato kana tare da su, amma in baka yabe su ba, kowa ya kai sai an soke ka. Don Allah, wannan yake hankali. To amma kuma haka ake musu kabbara. Allah ya sauke. Nabi ya ce masu mulki, mai mulki yana daɗewa mahaukaci amma ba su ya ce muku hauka, amma ba a gane saboda wannan kujera, wannan rigar da yake da ita. To kuma ai cikin masu mulki ba ana samun yawa. Kai da ganin wani aiki ka san hauka ce, ba hankali ba. Mutumin da ka sama yana cikin halin kakani saboda magabacin ka ya sa shi cikin matsala, yana neman mahita, sai zaɓe ka. Kana zuwa sai ka ƙara dawo da lamarin. Inda ma yake dan samu yana shiɗawa, sai ka ce a ƙara mai kuɗi, wannan abin a ƙara mai kuɗi. Yana cikin kuka, yana neman dan Allah a rage mai, a taimaka mai a rage mai. A ƙasa wannan ne kaɗai yake amfanuwa da shi, sai ka ce a sake ƙara ma. Dan Allah, wannan aikin hankali. Ina nan abin da yake gudana a cikin yayin babba. Allah ya sauke. Na? A ban ce ba.
Kowa ya san ka.
Na huɗu akwai mai kuɗi. Mai kuɗi yakan iya daɗewa yana hauka, ya ta wahalar mutane, amma ba a gane saboda wannan rigar.
Allah ya muna nema haka. To mutane huɗu suna ruduwa da ko suna ruduwa da abin da Ubangiji ya azurta su da shi. Malamai suna ruduwa da iliminsu har su saba ma Allah ba su gano ba, suna nan suna kallon kansu mutanen kirki. Haka masu ibada suna ruduwa da ibadarsu har su yi bid'a su ɗauke ta ibada, su saba ma Allah ba su gano ba saboda yawan ibada da suka ga suna yi. Haka masu gudun duniya har su kallafa ma kansu abin da ba shi ba ne, su hada gonar da ba tasu ba, su halatta haramun, su haramta halatta, ba su gano ba saboda gudun duniya. Haka mawadata saboda wani aiki da suka yi can da nan sai su ɗauka cewa a wancan aikin kaɗai ya isa, ga abin da ya kamata su yi da dukiyarsu wanda Allah ya ce amma kuma za su yi ba. Sai ma da ya ce fa amma ahlul ilmi, amma malamai masu ruduwa, fal mughtaruna minhum, masu ruduwa daga cikin su firaqun, jama'a ne daban-daban, kungiyoyi ne daban-daban. Sai ce minhum firaqun, daga cikin malamai akwai jama'a da suka rudu da kansu. Abu na farko, ahkamul ulum shar'iyya, suna aiki da ilimin shari'a, ma'ana suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna zakka, duk abin da aka yi suna yi. Wal aqaliyya, duk wata fahimta da hankalinsu ya ba su suna aiki da ita. Amma kuma wa ahmalu tafaqqudan jawarih, sun yi sakaci wajen binciken gabansu, wa hifzaha, sun yi sakaci wajen kiyaye gabansu anil ma'asi, da saba wa Allah. Gashi malami in ya tashi sallah, masha Allah, sai ka ce Abu Hurairah da, saboda ya iya siffanta sallarsa da siffa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, azumin sa tsaf. Amma kuma in ya zauna, duk wanda ta wuce sai ya kare mata kallo. In an kalli gaban ta, in ta wuce a kalli bayan ta. Haba akan makallahu. Kuma in an tashi ya ga cewa su ne mutanen kirki, ta yaya za a nemi addu'a ba a zo wurin mu ba? Wai ya ce ƙasa tana buƙatar addu'a, amma mu ba mu ga kowa ya kira mu ba ya ce mu yi addu'a. To su waye za su yi addu'a in ba mu yi ba? Kar mu kalla, me yasa ka ce haka? Saboda ilimi na shari'a. Ko ba haka ba? Mu muke karantar da mutane, mu yi musu tafsiri, mu fassara musu bi Allah ya ce, bi manzon Allah ya ce. Kaga mu mutanen kirki ne da ya kamata mu yi wa ƙasa addu'a. Amma kuma ka manta kar makalla kana kallon matan mutane. Ka manta kar makalla kana cin bashi baka biya. Kuma ya da nauyi da aka ji naka ya kasa a yi maka magana. Ko ba sa malamai haka? Amma wani malami muka zo ɗaurin aure. An zauna za a ɗaura aure, an yi siga, an yi komai, sai masu ɗaura aure. Muka ɗan kalle shi, ya gano nau'in kallon. Wannan bai dace ba kenan, shi kallon mai kirki ko. Duk da babban malami ne, ba mu iya ce mai bai dace ba. Sai ce na kuna kallo na. Waɗannan da kuke gani, ko bari mu amshi kuɗi gare su wurin ɗan malami. In ba nan ba, ina muka haɗuwa da su? Idan suka ce riba su dan Allah suna zuwa su iske ka. Ya ce in ka je kan ramto gare su, kahin ka samu ka biya sai an ce gashi can. Ramce ya kai bai biya. Ya ce shi yasa ƙara mu sa musu kaso mai tsoka. Sai in ka ga an biɗo ka ta yi zahi, ya zayanta an rasu ko za a raba gado ko abin da ya kama da wannan. Amma in ba haka ba, baka da wani amfani gare su. Ya ce idan suna buƙatar mutuncinka, to za su zo inda kake. Wani ya je yana biɗan wata, an kira bashi, sai da bari in kare malam. To kuma shi kenan, da an yi auren shi kenan sai an jima. In ka ga ya sake biɗo ka, to rigima an ka samu. Matar ta tada hankali ko akwai wani abu. Alhaji lahiya, kar maka lahiya na lahiya, auren nan na da an kai ba. Allah ya sauke. Yadda ya ta karanto irin waɗannan. Kaje hujja ce. Wai lizamu habba'at, haka kuma ya yi sakaci wajen lizimta ma rayuwarsa aikin da'a. Wahala akwai ka iske malamin mutum ya lizimci ibada.
Sai dai tukunci na Ubangiji, ga ilimi ga aiki da shi. Shi dan ya samu sa'an malamai. Sai ka iske ubadu daban ne, masu bauta Allah daban ne, su ko malaman suna faɗa musu yadda ake bauta. To kai malam, yasa ba kai? Ayyuka ne sun yawa. Amma bai to dalila kake. Sai ya iya cewa a yi azumin Litinin da Alhamis, amma bai ce dalila yake. Da tadda bagala ta daidai. To, sai malam ya ce, wa gataru bi ilmihim, sun rudu da iliminsu, wa zannu annahum min Allah bi makanin, sun ɗauka su suna da matsayi a wurin Allah, haka ba sai sun yawaita ibada ba. Wa minhum, daga cikin malamai, firqatun, akwai wata jama'a ko ta daban, ahkamul ilma, sun yi hukunci da ilimi, wal amal, sun yi aiki da ilimi az-zahir ko wal amal az-zahir, da aiki mabayyani, sallah, azumi, hajji, zakka, in akwai kuɗi suna yi, zikiri duk suna yi, da karanta alqur'ani. Walam yatafaqqadu qulubahum, amma sun kasa binciken zukatansu, liyamhu as-sifati al-madhmuma, domin su shahi sifofi abin zargi, min ha, daga zuciyar, kalkibri, kamar girman kai. Kai shi malami in yana bayani kowa zai gamsu kuma kowa zai gane, amma kuma malami yana da girman kai. Ba lalle ba ne ka gaishe shi ya amsa, kuma ba lalle ba ne ya gaishe ka, ba lalle ba ne ma kallo na mutunci, balma yana iya ganin ka a wulakance. Wani malami, babban malami ne, yana bayyana cikin social media, Facebook, WhatsApp, duk ana ganin shi sosai. Wasu suka gane shi a mafar airport, filin jirgi. To tunda sun saba ganin shi yau da kullum, kaga suna ganin sai suka ga masoyi, sai suka zabura, kar makallawa. Sai ce lahiya? Wala ai muna ganin ka kana mana wa'azi a Facebook. Ya ce to ina muku wa'azi sai ni. Wannan mene? Kuma a hakan shi bai gani yayi wani abu wanda a sabuwa bai komai ba, saboda me? Yana ruduwa da iliminsa. Wal hasadi, da hasada. Iske malami yana hasada, ko ya hasada malami ɗan uwan shi, ko ya hasada wani mai mulki, ko ya hasada wani mai kuɗi. Normally dai malami ya yi hasada malami ɗan uwan shi, kuma bai iya gano wannan hasadar aibi ba ce, saboda me? Yana karantar da al'umma, yana karantar da wannan littafi a can, ya yi muhabara a nan. Baka wannan aiki da kai sai ya rude, ya kasa tsayawa ya bibi zuciyarsa ya magance wannan ciwo da yake fama da shi. Alhali duk hasada tana iya taimaka duk waɗannan ayyuka da yake yi. Ɗalibin shi ya taso ya ga ya fara haskawa, to zai durƙusar da shi. Ai wannan ɗalibin naka malam wani ya iya karatu? Ya ce eh, ya iya karatu, sai dai tarbiyya bai, ai ba mu yi rabon kirki da shi. Eh, kuma akwai ilmomin da ya kamata ya yanzu haka bai karanta Buhari ba, kuma yana da matsaloli na nahau da sarf, sai dai ya yi ya ka tattara shi nan. Hasada wariya, ko kuma a jarabe shi da ciwon riya, shi ma ciwo ne na zuciya. Gashi malami, amma kuma in ya zo ya gabatar da wa'azi, zai zo ya tambayi ɗan agaji, yaya wa'azin ya yi, ya samu karɓuwa? Sai aka ai mutane suna ce baya, sai alhamdulillah. Me yake buƙata? Yabon mutane. Wa firqatun ukhra, akwai wata jama'a ta malamai da suka rudu ko alimu, sun san anna hadhihi al-akhlaq, waɗannan dabi'o'i al-batina wa'inda akoyayyu, kamar girman kai da hasada da riya, mazmumatun, abin zargi ne, illa annahum bi'ujbihim, sai dai su saboda jiji da kansu, bi anfusihim yazunnuna annahum munfakuna anha, suna ganin ai su sun rabu da waɗannan ɗabi'o'i. Ku masu kallon su da waɗanda a tare da su da masu mu'amala da su sun san malam yana da girman kai, amma kuma shi a bai ganin girman kai, bai ganin kai ne mai girman kai. Haka in an jawo aya ko hadisi wanda yake bayanin girman kai, in ka ga yadda yake bayani sai ka yi mamaki.
Wai shi malam bai gano cewa mai girman kai ba, a ruɗu da yake da shi, ya ruɗu da ilimin shi, wannan ruɗuwar ta sa bai iya gano ga matsalar shi ba. Wa ammal ubad, wannan sashen malamai ke. Kaso na biyu, masu ibada, su ma suna ruɗuwa da ibadarsu, su manta da sabon Allah da suka yi. Faminhum firqatun, daga cikin masu ibada, masu ruɗuwa da ibada, akwai jama'ar da ahmalul fara'ida, sun yi sakaci wajen farillai. Washtaghalu bin nawafil, sun shagala da nafilfili. Ga abin da yake wajibi bai damu da shi ba, amma abin da yake nafila yana damuwa da shi, yana masa tanadi. Ba ka mamaki cikin azumi mutumin da za a yi kiran sallar isha'i yake zuwa ya karɓi kiran, ba ya sallar isha'i a cikin jam'i, haka zai zo ya bubbuga ta babu wata nasuwa. Amma kuma lokacin tahajjud sai ka ga yayi tanadi, ya shirya alam, yayi mi yayi mi, wani ma zai tashi ya yi wanka, ya sa tufafi, ya fesa turare, ina za shi wajen sallar nafila. A zo a natsu ana sallar nan, ba ya son ma wani kukan wani abu a gefe wanda zai ɗauke mai hankali, ya samu nasuwa. An fara addu'a, Allahumma hadina fi man hadai, kana jin amin, tashi, an samu nasuwa ta. Amma kuma in ka kalli sallah ce ta farilla sai kai mamaki. Za a zo wajen sallar nafila a yi awa ɗaya ana yi, a yi shayi huɗu da shi ko biyar, wani hizo ɗaya aka yi tare da shi, yana nan tsaye yana sallamewa, daɗi ma zai ji, ya kalli liman ya ce a fakan ya ƙara lafiya, ya ji daɗi. Amma idan aka zo sallar asuba ko sallar isha'i, limamin wancan limamin da ya shayi huɗu, ya yi masa shayi ɗaya a sallar isha'i, yana ƙarewa sai ta hararin liman yana tsoki. Ruɗuwa ne wannan, ya kai mai ibada karu shi dan ya samu sa'a kanka. Washtaghalu bin nawafil wal fada'il, da sauran ayyuka na falala. Da an je ya riƙe doguwar tasbaha mai ɗanu bi zai salati 1000 na annabi, ya zauna ya tai salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wannan salatin musahabi ne, amma idan ka kalli sallah ce ta asuba ko ta azhar, wallahi sai kai mamaki. Yanzu zai bubbuga abin kai fat fat ya kare, ayi magana ya ce to sallah ga mai ƙarfi ya gare ta. Kai da ka iya kare awa ɗaya kana manzon Allah salati, abin da musahabi ne, amma ga sallar da afarilla ta ka baka iya minti 5 masu kyau kana yin ta. Wannan ruɗuwa ne. Ko ka gan shi ya sauke alƙur'ani tun farkon dare, ya fara karanta alƙur'ani, ana as-salatu khairu minan nawm, ya kai ƙarshen ƙur'ani sai ya rufe sai ya kwanciye shi. Yaushe zai tashi? Sai da azuhur ya tashi ya sallah asuba, ya sallah azuhur, kuma yana jin daɗi, kuma mutane suna kallo ne a matsayin mai ibada. Wani in ya fara tilawa tun isha'i sai asuba, kullum sai ya sauke. Su kama lalle mutumin kirki ne. A wallahi ba mutumin kirki ba. Bai ma Allah sallah asuba da rana wasaka. Ai bai da bambanci da mutumin da kuka yi jinga da shi cikin damana ya nome muka gona, sai ta iya shi bayan ka ba shi kuɗin jinga ta. Sai yanzu ya dawo ya ce yanzu cikin wannan lokacin ba cewa da ka zo gona yaya an kai? Ce wallahi duk na nome ta jiya. Wace jiya? Jiya jiya Laraba, jiya Talata. Da Allah za ka karɓi wannan noma. To misali wannan ke. Sai mala ya ce a wa firqatun, akwai wata jama'a ta masu ibada waɗanda sun karudu da duniya ko da ibadar tasu ukura ta daban, igtaru bi qira'atil qur'ani, sun rudu da karatun alqur'ani, walam ya'malu bihi, ba su yi aiki da shi ba. Akwai da aka ba da labari cewa zai kama karanta alqur'ani tun daga farkon dare har zuwa asuba. Da asuba ta ƙare, dama kwalbar giya ce ta rana.
Sai ya sha giya ta ci abinci ta kwana, shi ke sai kuma dare in ya wartsake. Saboda shi abin da aka gaba ne Qur'ani. Akwai waɗanda suna son manzon Allah, za ka ji suna faɗar manzon Allah a bakinsu, kuma inda za a taɓa manzon Allah za su iya ba da jininsu, amma kuma sunna ta manzon Allah ko guda ba su aiki da ita. Wannan soyayya wace iri ce? Yaro. Wa firqatun ukhra, akwai wata jama'a ta daban ta masu ibada, daga taru bis sawmi, sun rudu da azumi, wa aktharu minhum, sun yawaita azumi, ayi Litinin, ayi Alhamis. Wani ma za ka ga yana azumin Annabi Dawud, yau azumi, gobe ya ci abinci. Sai malin ya ce wa hum la yahfazuna alsinatahum min anil ghiba wal fuduli, ba su kiyaye harsunan su daga giba da kuma yasassan magana ko kingin magana, magana da ba dole sai an faɗi ta ba. Gashi da azumi, amma idan ya zauna ya ɗauko wannan labari ya haɗo da wannan, duk waɗanda sun kai laifi cikin labarin sai ya waɗi, kamar shi masu ne. Ya ɗauko wancan kissa, duk waɗanda suka yi laifi cikin wannan kissa sai ya waɗi, kamar shi masu ne, kuma yana ɗauke da azumi. In ka ga ya bari, to zai je buɗe baki ne. Kuma ya ana maganar manya, ya ce ai mu ne irin azumin Annabi Dawud ne kai, yau in ci abinci, gobe in yi azumi, haka ne kai. Kai ma da ka ji shi haka ce, masha Allah, manyan masu ibada, dan Allah a ce mu addu'a. Ka manta da cewa shine shugaba na yan gigar ko shine shi dan ya wakiltar a wannan majalisar tasu. Sai malam yake cewa wa minhum, daga cikin masu ibada akwai jama'ar da maliktar bil hajji, ya rudu da aikin hajji, fa yakhruju ilayhi min ghairi khurujin anil mazalimi, zaka ga ya je aikin hajji ba tare da ya hita daga abubuwan da ya zalunta ba, wa qada'i duyuni, ba tare da ya biya bashi ba, wastita'il walidaini, ba tare da ya nemi yarda mahaifansa ba, wa talaba zadil halal, bai damu da neman guzuri na halal ba. Shi dai kawai ya je aikin hajji. Kamar yadda ake yi yanzu, umra, ibada ta umra ta zamo yayi, sai ka iske tun da wani ya biya, ni ma bai biya. Ya je aikin umra da kuɗi masu yawa, miliyan 1, miliyan 2, amma kuma mata ne suna buƙatar abin da bai kai 100,000 ba, ya daɗaɗa musu rayuwa da wannan, ma kuma yaƙi. Yanne ne da ƙanne ne suna buƙatar kwannan masara su ci abinci, amma kuma yaƙi ya ba su. Ya ai magana ce kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita umra, kaza da kaza da kaza da kaza. To Annabi da ya ce a yawaita umra, sai ya ce ka bar uwarka da yunwa, ka bar ubanka da yunwa, ga wanka ga kaninka, tufafin jiki ne ba ka ishahi takalminka da su saboda umra. Wannan rudi ne. Wa firqatun ukhra, akwai wata jama'a ta daban, akhadhu fil amri bil ma'ruf tawba, su akuru da aikin alkhairi, wannan haya anil munkar, su ahani daga mummunan aiki. Suna ganin ka za su ce ma to ai kaza ya dace a yi shi, ai ai kaza, ai ai kaza. Shi fa yana iya yi amma bai yi, amma yana cewa ka je ka yi. Ga hani daga mummunan aiki, ai kaza ka kai bai dace ba, ka bar kaza. Shi ko wasu lokuta yana aikata irin shi. Wannan aibi ne ko ba aibi ba ne? La tanna an khuluqi ta ce ya mithlu qarun alayka in fa'alta azima, aibi ne. Yace wani su an fusa su ko sun manta da kawunsu, sun manta da kawunsu. To Allah ya kare mu. Wa amma zuhad, amma masu gudun duniya, fa minha, waɗanda sun ka rudu da wannan aikin na gudun duniya, daga cikin jama'ar su man zahadat fil mali, akwai da ta guji dukiya, akwai jama'ar da sun ka guji dukiya. Wa kana biduni min al-libas, sun ka yadda da kaskantattu na tufafi, wa ta'am, da kaskantattu na abinci, wa kana min al-maskan, haka sun yadda sun gamsu da zama bil masajid, a masallaci. Shi kullum yana masallaci, tufafi irin nasu daban ne, abinci ma irin nashi daban ne. Sai wannan yaji nawa yi? Ai jika biyar biyar. Jika ni da zan koma ma Allah babu na dala ɗari ɗari. Wannan shi ne namu. Ina je restaurant domin ya ci abinci, sai.
Nawa za a yi mai flat? Sai a ce mai ai 2000 ce a sai ya hito bakin restaurant, sai kaga ya samu mai na dala 20 ce a saka. Akwai abincin dala 20 yanzu? Da wahala ko babu? Na dala 20 aka samu. Allah ya gafarta mana, Allah ya yi mana sauƙi. Ina tuna lokacin da muna makaranta 2006, David dala 20 har da kuri kake, har sai an sa nama, sai an sa nama dala 20. Muna cikin matsala, Allah ka sauƙaƙa mana. So shi kaga ya yarda da waɗannan abubuwa. A fazannat annaha adrakat rutubata subhani, sai irin wannan jama'a ta yi zaton cewa ai ita ba ta kai matakin gudun duniya. Wahum, masu wannan, ma'ahaza, tare da wannan, shadidur raghaba fi riyasa, ga tsananin kwaɗayi ga shugabanci, ga tsananin kwaɗayi ga shugabanci, da an ga wai gudun duniya, tufafin shi ba masu tsada ba, abinci masu ya zaɓi mara tsada, haka kuma gurin zama ne masallaci. Amma da an ce to an shirya kwamiti, sai ya ce to a ce a wani kwamiti cewa da an kasa to ni, sai ka ga matsala ta faru saboda ba a sa shi ba. Wani matsayi aka aje? Wannan ne bai cika faruwa ba, malam ne ya zo da shi. Walja da alfarma, faqad taraku ahwal al-amrayni, sun bar mafi saukin lamura guda biyu, wa ba'u, sun dawo bi azamil mahalakaini, da mafi girman mai halakawa guda biyu. Wa firqatun, akwai wata jama'a cikin masu zuhudu, minhum ibtaru bizaki, sun rudu da kayan sawa, wan nutuku, sun rudu da magana, wal hay'a, da kama. Su abin da ya dame su kasa sa kaya masu tsada, magana in za su yi sai sun ɗan tausasawa, sannan kuma yanayin da za su kasance yanayi ne na babu jidali, babu faɗa, amma kuma mummunan abu ya bayyana, munkari, ba su cewa a bari, marufi a bar shi, ba su cewa aikata, don kada su yi laifi da jama'a ko sun zo su. Ana samun irin waɗannan cikin zuhad? Ana samu? A babu ruwa su je su aikata ni a ban shiga da mutane, ni dai ina gyaran kaina. Ka je ka yi wa'azi, ya yi wannan aikin da kake. Wa amma ashabul amwali, amma su kuma masu dukiya, al'adariya, mawadata, fa firqatu minhum, akwai wata jama'a daga cikin su da suna kwaɗayi ala bina'il masajid wal madarisi, akan gina masallaci da makarantu. Da an ce ga wani masallaci can ana son a saye shi, sai ka ga abin nan ana son a gyara shi, sai ka ga ya gyara. Jama'a su zo mai, muna da masallaci unguwar mu, ba mu da masallaci, ga wani hili nan an saya, sai ce nawa ne, a je a yi estimate nawa zai ce za a yi makabarta ma ya sai. Shi waɗannan ayyuka kawai ya kai. Wa yaktubuna asma'ahum alaiha, sai kaga suna rubuta sunayensu a kai. Li takhallada dhikruhum, saboda ambaton su ya dawwama abada. Kaga akwai jin tsoron riya. Amma wannan ana rubuta wannan masallaci na sarki mai kayan gini ne, wanda za su zo nan gaba shekara 100 nan gaba sai su riƙa tambayar mu waye sarki mai kayan gini shekara 100 nan gaba, sannan kila duk babu kuku, sai mu ba su ansa cewa eh. Allah ya ƙara wa rayuwa ba albarka. Shi sai ya kai ambato ne da goma, shi yasa yake rubutawa. Wa minhum, akwai daga cikin masu kuɗi masu ruruwa, al-bukhala'u, marwata. Marwaci bai yi nasara a rayuwa lai bai yi ba. Shi yasa wanda ya fi shi zama dabirtacce wanda yake hasada marwaci. Allah, mutumin da aka bashi dukiya amma marwaci ne, al'umma ta shi da marwaci ne, kai kuwa sai ka riƙa hasada shi, kayan hasada banza kuma ƙarshe da kai. Ai ba irin shi ake hasada ba. A ƙaliyan wanda ake hasada wanda ka ci abinci mai daɗi. An fahimta ko? Ko wanda ka sa tufafi masu kyau, abin hawa mai kyau, mota ta alfarma, ya auri mata take, masha Allah, waɗannan su ne ake hasada. Nau'i na biyu, wanda ke cire dukiyarsa a gina masallaci, makaranta, A taimaka ma miskinai, marayu, gajiyayyu, waɗanda su ne ake hasara. A gariya nake magana. Sai shari'a ta zo ta ce a'a, wanda ke sa tufafi masu kyau kar ka yi hasadarsa, wanda ke cin abinci mai daɗi kar ka yi hasadarsa, wanda ya gina gida mai kyau don ya shiga kar ka yi hasadarsa, wanda ya sai mota alfarma kar ka yi hasadarsa, saboda duk abin da sun kai iya abin da za su samu ne nan duniya, babu sakamako wurin Allah. Bal ma in sun yi sun wuce iyaka za su haɗu da hisabi mai tsanani. To wa za a hasada? Sai shari'a ta ce wanda ya cire dukiyarsa ya ba bayan Allah, talakawa, miskinai da jiyayyu. Ai shine annabi yake la hasada illa ithnai. To mutumin da ya tiskaci dukiya ya aje a banki ya ba kowa ba, sai ka zo kana hasadarsa, ka yi shi zama mai wauta. Ai ya baka tausayi kawai. Haka haka za a zo a cire shi a kai cikin kabari, wannan dukiyar a raba ma waɗanda magada. Kai wani ma bai da rabo, amma Allah sai ya samu. Bai kusa yadda an kai aka tara ba, amma sai ya samu. To yana wannan dukiya ce za ka hasara, ka yi wauta. Wani yana da dukiya amma kansa yake maruwa kansa, sai an ce ai yana mallakar biliyan 100. Kai nan da yake. To me yasa ka ce nan da yake? Saboda babu tufafin ƙwarai, abincin shi ma kai da baka da miliyan 10 ka yi cin abincin ƙwarai, mota ka ta yi tashi. Ana fahimta ku? Sai a yi ta mamaki. To irin wannan za ka hasada. Haka in ma za a yi hasada a kaliyan, ai ga irin wannan ne kamata a yi hasada masu ci su. A kaliyan nake magana. Shari'a kuma sai ta hana hasada kowa sai mai dukiyar da yake ciyar da dukiyarsa don Allah. Muje sai ma da yake cewa alladina, daga cikin su akwai marwata, alladina yashtaghiluna bil ibadat. Ga dukiya amma kuma sai shagalta da ibada albadaniya ta jiki, kasiyami kaman azumi, wasu salati da sallah, wa yatrukuna al ibadati maliya, suna barin ibada ta dukiya. Ha, gashi mai kuɗi amma kuma tare kuke azumin Litinin da Alhamis. Ana fahimta ai. Qiyamul layli, karatun Alqur'ani, zuwa makaranta, duk inda ake karatu da shi, amma kowa baya ba komai. Dan Allah wannan ibadar tana birge talakawa? Allah ba ta birge su. Bari ibada ka ɗauka ka ba, ko ba haka ba? Ni ka birge su. Amma kana talakan ka karhin gada, kace kana azumi Litinin da Alhamis, sai ce kai masha Allah, Allah ya karɓa, mutumin kirki. Amma kana mai kuɗin ka, bari azumin Litinin da Alhamis, ɗauka ka ba mutane, sai ka jana masha Allah mutumin kirki. Kenan ya kirkin mai kuɗi ya ɗiba ya bayar, kirkin talaka ya yi ibada azumin Litinin da Alhamis, kowa da nashi aiki. Ai sahabban manzon Allah suna azumi, suna sallah, talakawa daga ciki kuma sun hangi masu kuɗin suna sallah suna azumi, amma sai abin ya dame su. Me ya damu su? Suna ɗiba dukiyarsu suna bayarwa. Suka kasa jurewa, sai da suka kawo ƙara wajen manzon Allah. Akwai abin da manzon Allah yake zai iya yi? Sai ya manzon Allah, zahaba ahlul duthur bil ujur, masu kuɗi ba sun tafi da lada. Manzon Allah ya ce me yake wara? Shi suna sallah kamar yadda muke, suna azumi kamar yadda muke, amma kuma suna da kingin dukiya, riba da suke samu daga ciki suna ɗiba suna taimaka ma mutane. Kaga irin dukiyar da ake hasada ko? Yawwa. Sai manzo Allah ya ce ku bari cikin sirri in faɗa muku abin da za ku ci musu, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Ai kamar sun ba suka ce masha Allah. Sai suka je suka fara. Sai masu kuɗi suka ji, su ma suka yi me? Su ma suka ce to ai yanzu ne rata ce tana da. Sai suka dawo wajen manzon Allah, sai ya Rasulullah, ƴan uwanmu masu kuɗi mun ji suna abin da ka koya mana, har yanzu ne ba bambanci, sun yi, har yanzu ne sun yi mu. Sai manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, Allah ne ke azurtawa ya ba su daga falala ta, inda ni mai azurtawa da na ba mafhumul mukhalafa. Haka wannan shine wasadaqa. Na'am. Wa yatrukuna al-ibadati al-maliyya kazaka, ba su ba da zakka, wasadaqa da sadaka duk ba su. Sai ma ya ce wa amma ilajul ghurur, amma maganin ruɗuwa da duniya da ibada da gudun duniya da kuɗi gashi.
Huwa shine madarul akhirati ala ma'ana wahid. Aji lahira, aji zuwa ga ayyukan lahira akan ma'ana ɗaya. Wace ma'ana ce? Wa huwa taqawimul qalb, shine a saita zuciya da mawati Allah. Gyara zuciyarka, duk abin da ba na ƙwarai ba ka bar shi. To wannan zai taimaka ma wajen me? Wajen nisantar al-ghurur, ruɗuwa. Gyara zuciyarka. An fahimta ko? Yawwa, kowa ya gyara zuciya, ta malamai su gyara zukatansu, masu ibada su gyara zukatansu, masu dukiya su gyara zukatansu, masu gudun duniya su gyara zukatansu, domin nan ne wurin kallon Ubangiji. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Zuciyarka ta zama salimun, qalbuka salimun, zuciyarka lahiyayya ce, babu matsala tsakaninka da Allah dangane da a cikin zuciyarka, baka da matsala tsakaninka da bayan Allah a cikin zuciyarka. Amma sai an yi da gaske. In kana son ka gane, bari in baka misali. Kai ne kana da yaya, uwa ɗaya uba ɗaya, Allah ya wadatar da shi wadata, ya hana maka ko sisi, kana buƙatar aure, babu na sadaki, ballantana sauran kayan da ake wurin shiga ma yana da gidaje da yawa, amma ka ruka ya hana. Duk garin kwanne ƙasa kake ya wuce shi. Gashi da ababen hawa daban-daban, sai dai ‘ya'ya ne, sauran mata jiki ne. Amma in ka zo kwanciya babu takaici ne a cikin zuciya. Ka samu haka? Ka ji kalbin salimu. Bisa kuskure, mai girma sarkin kwaɗe ya kira ka, ya baka kashi, ya sa dogari sun baka kashi. Ka dawo gida babu shin takaici ne a cikin zuciya. Wanda mistake aka yi. Wani ya bata maka suna a Facebook, ya ɗora sunanka. Ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Ka karanta ka to wannan bai fahimce ni ba, don haka na yaye masa. Ka kwanta babu tunanin shi a cikin zuciyarka. Ya ɗora hoton ɗan agaji. Ɗan agaji ana ba shi cash, san cash ne. Miliyan 1 ya ba da miliyan 1 da dubu 8. Wannan riba ce. Ga shi ɗan agaji ga yana cin riba. Kaza da kaza duk ya bata maka suna. Kuma a lokaci guda duk duniya ta gani. Ce wannan bai fahimce ni ba, taɓa yin wannan aiki ba, don haka na yayi masa, ya yi kuskuren fahimta. Ka ji kalbin salim, ka kwanta babu abin da kake ji na taƙaice shi a cikin zuciya. Dan Allah zukatan mu haka suke. Shi yasa kalbun salimu kullun yaki ka kai ganin cewa zuciyarka ta zama mai kalbun salimu kullum. Ina jin ya matsala tsakanina da wani, to me kawo ta kuma? Kenan zuciyarka ta fara zama mai sakimu. Kana da matsala. Wata karantarwa ta Allah ko ta manzo Allah sai ka dan samu shakku dangane da ita, zuciyar ta fara zama kalbun maridun, akwai rashin lafiya, qulubihim maradun, akwai rashin lafiya. Don haka in gangan jiki ba ta da lafiya, me ya kamata? Ka je wajen dokta ka faɗa mai sai ya magance ma. To wannan ba Qur'ani da hadisi ke maganin rashin lafiyar zuciya. Ba an ce ba ta kamawa da rashin lafiya, tana iya kamawa da rashin lafiya. Amma wa zai magance ta? Likitan ta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma ya ce wala ya'jizu an zalik, ba zai kasa ba dangane da wannan, illa man lam tasduq niyyatuhu, sai wanda ba da gaskiya kai ba, wanda niyyarsa ba da ta gaskiya ba ce, za ka ga ya kasa, ya tsaya yana jin takaicin mutane, yana dogara ga wani Allah, yana koma ma wani Allah lokacin sauka bala'i, ya ƙi gane zuciyarsa, ga shahawa ga shubuha. Fa innal insana, lalle mutum yana nufin dalilin kai. Law ihtamma bi amri al-akhirah, inda ya damu da lamarin lahira, kama ya hatam bi amri duniya, kamar yadda yake himmatuwa da lamarin duniya, lana laha, da ya samu lahira. A to ita duniya kana himmatuwa da ita ka kasa samun ta. Ana yi samun wani dattijo a unguwarku shekara 50 babu ran da bai je kasuwa ba, kuma har yanzu malam ya kasa samun ɗan jarin kansa wanda za a iya cewa eh lalle wani yana da jari. Shekara 50 tun kayan a yi yake fita, amma ya kasa samu. Na to ka ji fa shahidun bi ahliha.
Amma mutum ba zai shekara 5 yana neman lahira bai sami ta ba, da wahala. Allah ba zai ƙyale ka ba. Azumin Litinin da Alhamis ne kake jin wahalarsa? Eh, to da kayi shekara 5 kana yi ne, Allah zai ce mun baka, sai zaman to baka ma jin daɗi sai kayi azumi. Ka goyi Allah. Na sha buga misali, ba kowa ce ta zo ta sauka a gidanmu, shi ne sai ta tashi cikin dare tana kiyamun laili. Wanda ta sauke ta sai ta ce, "Wance ba bakuwa kike ba. Ai abin da ke kasance kina yi na ibada a gida, yanzu da ki ta ya Annabi ya ce za a ci gaba da rubuta miki." Sai ta ce, "Na san wannan hadisi, amma matsalar da annan in bai yi kiyamun laili ba ban jin daɗi. Farin ciki na in yi kiyamun laili." Kaga Allah ya ba ta kyautar kiyamun laili, kyautar da har yanzu kila ba a ba ta ba, ba a ba ka ba. Ko ba haka ba? Wani hankali ne bai tashi ya samu natsuwa sai ya jana Allahu akbar, Allahu akbar. Ce a an kira mu an sun ko ya na haba da yayi sallar ya kare sai nishadi. Kaga ita lahira samun ta ake. Allah ya samu gane. Sai mali ya ce wa qad fa'ala dhalika as-salaf as-salih, magabata sun aikata haka, magabatan mu nagari sun nemi lahira, Allah ya ba su. Wa man tabi'ahum bi ihsani, da waɗanda sun ka biye musu da kyautatawa. Sahabbai sun nemi lahira kuma Allah ya ba su, tabi'ai sun nema kuma sun samu. Wa yusta'anu ala takhallus min al-ghurur, ana neman taimako domin kuɓuta daga rudi bi ashiya, da wasu abubuwa mai ka daga ciki al'aqalu, ka sa hankali ka kai aiki da shi. Ko da babu aya ko hadisi tare da kai, ka sa hankalin ka kai aiki da shi. Misali, in kana ruduwa da duniya ne saboda kana mai dukiya, sai kaga akwai masu kuɗi da suna cikin lokacin su Allah ya amshe abinsu, kuma kai kana kallon dukiyar gata nan ba ta hita daga hannunsu. Sai ce kai, ni ma ya kamata in kashe wuta. Na'am. Sai ma ne ce wa huwa nurul asli, in kana neman asalin haske to shine hankali. Alladhi yudriku bihi al-insan, wanda da hankali mutum yake iya riskar haqa'iqal ashiya, tabbatattun abubuwa. Ka gane wannan.